Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Aisha Humaira ta maganta kan auren mai shadda. Zahraddeen Sani ya jagoranci zanga-zanga kan Abba Kyari. Jarumi Zahraddeen Sani ya jagoranci zanga-zangar nuna rashin goyon bayan hana belin Abba Kyari da kotu ta yi a zaman kotun da aka yi a satin nan. Inda jarumin da wasu matasa suka yi dafifi a ƙofar katin ɗauke da takardu da ke nuna goyon baya ga Abba Kyarin. Abba Kyari da yana fuskantar shari'a ne da hukumar hana sha da fitocin miyagun ƙwayoyi na NDLEA, inda ake zargin sa kan badakalar sayar da wani kaso na hodar Iblis da aka kama cikin wani faifan bidiyo da hukumar ta fitar a kwanakin baya. Duk da Abba Kyarin ya bayyana yana fama da rashin lafiya, hawan jini da wasu larurori, amma kotun ta ki amincewa da buƙatar Abba Kyarin na a ba da belin sa ya samu damar ganin likita. Zahraddeen Sani ya bayyana dalilin goyon bayansa ga Abba Kyarin duba da irin hidimar da ya yi wa ƙasa da jajircewa wajen magance miyagun masu muggan laifuka tsawon rayuwarsa. Don haka yake ganin Abba Kyarin ya cancanci beli da kuma adalci a wannan shari'a. Zahraddeen Sani ya ƙara bayyana a zaman kotun na gaba ma haka za su fito da jama'a su kafa su tsari har sai sun ga an yi wa jagoran adalci.
Ka gani. Kai kana iya shiga? Yanzu muna yi su? Kana iya shiga ne?
Na shiga ne na
Ka shiga, ka shiga ka ji mana me, ka ji mana wani stage ake. Ka gane? Eh, ɗan ji mana me stage ɗin da ake. Ko an kusa concluding ko ana kan aji masu. Kaga zai ba mu power na musan me.
No, you are spoiling the picture now by putting your.
This phone, yes.
Do we have? We don't have another banner.
Turn it.
So that we can.
Exactly. Yes. Kowa da ɗauka. Yawa shine ai. To kowa da ɗauka da kowa ɗauka. Yau to kawo. Wait, sorry, let me.
Ƙaryanku mahassada, ba za ku ga ƙarshen Abba ba. Dan ya riƙe Rabbana shi ya sa yake masa kariya. Yau an gama bincike ba a samai da wani aibu ba Kyari. To masoya oga, ga ni ga oga, sannan ku sani saƙon gaisuwanku da fatan alheri da kuke da addu'o'i ya isa gare shi. Oga.
Ina magana ne bisa kan wannan shahararren ɗan sanda wanda kuke kira da Abba Kyari. Fi sabilillahi muna bin abubuwan da suke faruwa a Najeriya sau da ƙafa. A karatu da na yi na wannan bawan Allah Abba Kyari, a cikin abubuwan da ya yi, kai ko da wannan laihi da ake tuhumar shi da shi, ko da laihi ne na da gaske, kai abubuwan da ya yi na alkhairi ya yi wannan laihi nashi yawa. Ta haka ya kamata mu kasance daidai gwargwado muna hisab ga ɗan adam. Mu auna mu gani alherin da mutum yake mana da mugun abin da ya aikata idan akasi ya samu. Barantana babu tabbas a cikin laihin da ake cewa ana zarginsa. To ‘yan uwa, mu a tunaninmu kawai wannan makirci ne irin na kafirai da sauransu wanda ake tsarawa idan an so ganin ƙarshen bawa, wanda ake ganin yana taimakawa ga 'yan uwan shi musamman Hausawa, ko in ce yankin Arewa, ko kuma in ce masoyin ƙasar shi Najeriya, tunda shi duka ne ba ɓangaranci ba ne. Gaba ɗaya abubuwan da suke akwai abubuwa na kishi tare da shi a cikin yanayin aikinsa. To idan ana so a taka birki bisa kan aikunan nan da yake, watakila yana kakkama mutane manya wanda su wa'ancan makirai ba su so a dinga kama su.
za a nemi hanyar da za a yi a kawo ƙarshen shi. Mu a tunaninmu wannan abin ne aka yi amfani da shi don a kawo ƙarshen Abba Kyari. Kuma koda da gaske ne ya aikata laihin, 'yan uwa, na ce sai mu yi lissahi da abubuwan da mutum ya yi na alkhairi da ɗan kuskuren da ya yi, wanne ne yawa. Barantana mu duka da muke rayuwa yanzu ba annabawa ba ne mu. Mutane ne masu kuskure, masu rauni, wanda kowanne daga cikinmu in aka bibiya za a iya samun wani kuskure, sai dai idan abin da yake na alherin ya yi kuskuren yawa, sai a ɗan rihe ido a mushi rangwame bisa kan kuskuren shi.
Ita ko jaruman Aisha Humaira biyo abubuwan da aka dinga yi mata na tsokana da zinde da cewa mai shadda ya yaudare ta. Ta fito ta yi bayani kan lamarin, a cewa ta ganin abin yayi yawa, inda ta tabbatar da ba soyayya tsakaninta da mai shaddan, ta kuma yi ƙarin haske kan hotuna da bidiyon kafin aure da aka gani nata da shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Ina mana fatan alkhairi, mai magana Aisha Humaira. Na fito ne zan yi magana akan wasu ƙananan maganganu da suke ta kaiwa suke kawowa. Da ban yi niyyar in yi magana ba, amma wasu daga cikin 'yan uwana suka bani shawara ya kamata cewar in fito in yi magana saboda maganganun da suke zuwa suna dawa ya ishe su. To game da hotunan da muka yi kwanaki ni da mai shadda, mun yi hotuna wanda ake tunanin aure za mu yi sa muka yi waɗannan hotunan. A'a, ko ɗaya ba haka ba ne. Mun yi waɗannan hotunan ne na tallan wani shago mai suna Shehu Ɗan Ƙwarai. A cikin bidiyon an buƙaci cewar za mu fito a matsayin mata da miji. Mun yi hotuna kamun aure, sai kuma aka nuna mu ga nan kamar ranar bikin mu. Wannan mun yi shi ne duk a cikin talla, wanda a ranar da aka saki waɗannan hotunan, an saki hotunan da safe, da daddaren shi kuma aka saki bidiyon saboda ya wanke wa mutane tunanin da suke yi. To sai aka zo aka saki bidiyon. Bidiyon yana nan akan page ina na Instagram, duk wanda ya dan je dan duba ya dan sauka ƙasa kaɗan, post ɗin bai nisa sosai ba zai iya gani. Haka zalika yana nan akan page ɗin mai shadda. Haka zalika mutane yan uwa da abokan arziki, abokan sana'a mu da dama sun taya mu talla, sun taya mu reposting ɗin wannan talla. Sannan kuma yana nan akan YouTube channel ɗin mai shadda, wanda duk wanda ya kalle shi, duk wani mai hankali mai amfani da tunaninsa da lissafinsa a matsayinsa na ɗan adam, idan ya kalli wannan bidiyon ya san cewar bidiyo ne aka yi shi na talla, saboda gabaki ɗaya an faɗi tallan, an faɗi sunan shagon, an faɗi address, an faɗi phone numbers. To ban san me mutane suke so ba. Kun zo kuna ta wasu ƙananan maganganu kuna cewa mai shadda yau da ni da ni zai aura ya zo ya fasa. Kwata kwata ni da mai shadda ba mu taɓa soyayya ba wallahi. Abokina ne shi tun kamun in fara fim, abokina ne shi har na zo na fara fim har izuwa yanzu. Da ni aka yi ta shirye-shiryen abubuwa da dama na bikinsa, wanda a ƙarshe kuma lokacin bikin da ya zo kuma sai Allah ya sa ban samu daman zuwa ba. Kowane ɗan adam yana da wani uzurinsa, wani abu ne ya taso min wanda Allah ya sa ban samu damar zuwa ba, kuma dama can Allah ya rubuta cewar ni ba zan samu damar zuwa wannan bikin ba. To dan Allah dan Annabi ku cire wa kanku waɗannan ƙananan maganganun da kuka ɗora kanku. Ni wallahi duk maganar da kuke ko kaɗan bai dame ni ba, saboda ni da shi da kuma duk wanda yake kusa da mu ya san cewa wannan maganan babu shi, ba gaskiya ba ne. Haka zalika abokanan sana'ar mu gabaki ɗaya, abokanan sana'ar mu ban cire kowa ba, duk wanda ya sani ya san mai shadda ya san cewa ba soyayya muke da shi ba, mu taɓa yin soyayya ba, ko da kalmar wasa ba mu taɓa furtawa junan mu soyayya ba. Ban taɓa san shi da soyayya ba, bai taɓa suna da soyayya ba. Iyakaci abokin sana'ata ne wanda muna yawan yin tallace-tallace tare. Har a wannan lokacin aka zaɓi mu fito a matsayin mata da miji. To dan Allah dan Annabi ku cire sunana daga bakin ku. Dan Allah dan Annabi ku daina yawo da ni kuna cewa mai shadda yaudare ni. Wallahi bai yaudare ni ba. Babu wata yaudara tsakanina da shi. Tsakanina da shi abokin sana'a na ne, abokin mu'amala ta ne, kuma abokina ne. So dan Allah dan Annabi ina fatan wannan bayanin nawa zai iya kawo ƙarshen wannan cece kuce ɗin. Ma'assalam, ina mana fatan alkhairi.